Ya zo da kundi wanda in gobe in an zamna, insha Allahu, ana tattauna. Akwai waɗanda za a sa musu hannu, akwai waɗanda sai a ci gaba kuma da nazari, tun da ƙasa da ƙasa ne. Kuma mu abinda muke so zaman lahiya, zaman ɗan uwanci. Abinda za mu gargaɗinku, ku ci gaba da jurewa kan a samu mahita. Kar ku ce mun gaya ma président, yanzu gashi ya yi wata guda kuma ana musguna muna. Sai ya yi ma wasu shekaru ana musguna muku in ba mu samu muka sasanta ba. Kenan mu yi ta addu'a, akwai mallamai wadda sa.
Mai girma shugaban ƙasa, 'yan Nijar da suke zaune a nan ba hannunsu goma ba suke zaune. Mafi yawa sukan aiki. Akan samu ouvrier, akan samu menuisier, akan samu tâcheron, akan samu boulanger a cikinsu suna yin aiki. Kowa don ya kawo iyalin shi cimaka, kuma mafi yawa aussi daga cikin aikin da suke yi suna samu suna aikawa gida. Amma kamar yadda nake cewa, akwai sharaɗi. Sharaɗi menene? Mafi yawansu da kuke gani a nan duka 'yan Nijar da suke zaune a nan, a cikinsu in kun ƙirga 100, da wuya za ku samu shidda ko bakwai masu takarda. Shi kuma wannan ƙasa ce yadda ta kasance, kuma ba su kaɗai ma, duk inda za ka je in baka takarda kenan ka raunana. To saboda wannan ne mafi yawa sukan samu matsala a cikin ƙasar nan. Yawan duka 'yan Nijar a nan akan samu, tun da ke ba samu tun da ba su takarda. Ana tsammani sun yi 130,000. 130,000. Mafi yawansu suna zaune a kudancin Algeria, Tamanrasset, Adrar, Ouargla, Djanet. Don mafi can dai tsakanin iyakarmu da Algeria. Daɗin mutanenmu da ke zaune a nan, kamar duka sauran da suke sauran ƙasashe, ba su da tashin hankali haka. Ba su da tashin hankali kuma ba su ɗaukar magana. Shi ya sa mafi yawa kake ganin inda suke zaune suna yaba su. Suna yaba su tunda mafi yawa sukan ba su aiki, kuma aiki ma har nan cikin gidansu. Su kula musu da iyalansu, su kula musu da dukiyoyinsu. Akan samu akasari wanda su suke zuwa kuma su ma suna aiki, amma kuma aikin yana da sharaɗi. Abin da muka sani kamar tonon zinari, to wannan shine yakan kasance akan samu su cikin sun taka doka. Amma ban da wannan, mu ba rashin takardar wannan ba da yake ci musu tuwo a ƙwarya, sai a ce kai alhamdulillah. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a cikin mazaunan Algeria 'yan Niger akwai ɗalibai. Ɗalibai su ma ba yau ba mukan samu bourse ta Algeria, kuma sukan zauwa su yi karatu su koma. Su ma mafi yawansu za su zo su yi karatunsu salim alim har su ƙare sikirkinsu su koma babu wani matsala. Abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, na dawo bisa kan zancen na rashin takarda da yakan kasance hukumar ta ƙasar sukan kama su bisa kan haka nan, kamar sun kama, sun taka doka bisa kan clandestinité. An fara kama su, ana kai su gida tun 2014. Daga nan har zuwa yau ana nan cikin wannan kame-kamen.
Ya gudanar da bayani dalla-dalla tare da bayyana musu cewa ya saurare su dukkanin irin abubuwan da suka bayyana masa, musamman ma kiraye-kiraye guda biyu, matsalolin wato 'yan lakwal da ke karatu a ƙasar Algeria da ma abin da ya shahi takardun zama na ƙasar Algeria da wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ba su da su. Shugaban ƙasa ya bayyana musu dalla-dalla yadda wani al'amarin ke tafiya da kuma cewa da iko Allah zai yi komi domin magance musu wa'annan matsaloli, kuma ya kira a gare su da su kasance masu da'a a cikin wannan ƙasa ta Algeria. Ga abin da shugaban ƙasa ke cewa gaban al'umma.
Na saurare ku tun kai jakada har waɗanda sun ka yi bayan an yi fatiya. Amma kukan duka dai kuka biyu ne. Kuka na farko shine takardu. Kuka na biyu na 'yan makaranta shine rishin Samun albashi cikin lokaci. Don kamar wanda ya gayi, ya ce shekara guda gare su ba su samu albashinsu ba, wanda ake ce ma bourse. Eh, haka ne. Mun san da akwai matsaloli da yawa, tunda mu muna biye da ku ko da ba ku tsammanin shi. Ya kai wani lokaci da wasu 'yan Nijar da ana tarbace, sun kai tarbace, wanda ya kamata ya kai kuɗin, an ka kama shi, an ka ce ta'addanci yake yi. Ya yi watanni ina ji kaso, sai bara ne an ka yi mishi shari'a. To kuɗin ban san ko an maida mai su ba. Kenan duk abin da kuke ciki muna gani, ko a ce ba mu samo muku maganin shi ba, muna ganin abin da ke wakana. Shi an maharin da za mu zowa tare da ni, minister wajen 11 sun ka zo cikin tafaga wannan, don kowane ɓangare a dibi matsalolin da akwai. Kan mu zo sai da mun ka taru mun ka diba mu gani in ba mu mance kowane ɓangare ba. Kowane minister ya zana nashi ɓangare, ga abin da ake son a cimma, ga gurin da ake son a cimma, don ga matsalolin da ake nan ana fuskanta. Kenan wannan ya sa mun ba matsalolinku ƙarfi don a ga yadda za a yi a ciwo kansu. To, matsaloli in kana ƙasar waje da in kana cikin ƙasarka ba ɗaya ba ne. Inda cikin ƙasa ne, sai in ce wannan gobe ana gaya ma ministir kaza ya tashi ya ɗauki matakai a gani yadda ake ciwon kansu. To, ko cikin ƙasa ma ana samun ikas, bale dai ƙasar waje. Yanzu na sha jin 'yan Nijar suna kuka, in sun zo Gaya sai su ce ana cewa su ba da 1000 francs, jika-jika. Cikin ƙasarsu ne fa, amma suna kuka sai su ce an ce su ba da jika-jika. In sun zo wagga iyaka ta wajen Burkina ko ta wajen Mali, haka ne. Kenan ko cikin ƙasa ma ana samun wani bi kurakurai, amma abu kyawun shi, in an san matsala inda take, sai a tattauna a gani yadda za a samu a ciwo kanta. Kur dai matsala in ya zamanto tsakankanin ƙasa da ƙasa ne, don kowace ƙasa da nata ƙa'idodi. To, kamar wadda jakada ya gai, ba a san ɗan Nijar da yawan hita hanya ba. Babu cewa 100 bisa 100 kowa yana biyar ƙa'ida, tunda shi gurɓatacce ko ina ana samun shi. Kuma ba gida kawai ba, na gidan yana iya zuwa wani waje ya sa gurɓata cikin zaman shi. Amma 'yan Nijar duk inda sun ka tayi ga zama suna biyar dokar ƙasar da suke ciki. Tunda ƙasar da ta karɓe ka na farko ba ta bar ma komi ba. To, mun san da wannan. Matakai ne da mun zo da su cikin tsari, za mu tattauna da su mu ga mi za a iya cikin gaugawa a ciyo kan shi. Wanda zai ɗaukar lokaci kuma dole sai ya ɗauki lokaci. Tunda su ma ai tsakankanin su 'yan ƙasa akwai matsala ko kuna zamne tare da su kuna gani. To kun gani ko? Kenan komi yana son a bi shi a hankali, amma matsala da an riga an santa, an aza ta bisa teburi, to an samu rabin ciwo kanta. Muna tsammanin kuma insha Allahu wannan zai cikin ministir ga yanan na harkar ƙasa, hulɗa da ƙasa da ƙasa, na affaires étrangères et des Nigériens à l'extérieur, ya zo yana cikin tahiya. Duk kukan da kun kai ina ji yawa nashi ne. Duk matakan da za a biya, za a biya a gani an ciwo kan. Likitan ma da kace minista na lahiya ya zo, amma mi yasa baka iya zuwa likita? Saboda baka da takardu. Tun da kana da takardu, ai sai ka tai likita, abin da za a yi ma kamar wanda aka yi ma 'yan ƙasa, in kuɗi ne za ka biya, ka biya kuɗi bisa kai ga ka'ida a yi ma magani. To baka iya zuwa likita. Har yanzu dai zancen guda ne, shi ma na ministre des Affaires étrangères kenan, na rishin takardu. Wadda kun ka ba da shawara a yi wata 6 ko za a gani duk abin da za ta iya, in ya kai ma sun amince muna a ce babu visa, mu duka dai ganin muka yi cikin ƙarfafa ɗan uwanci ne. In an ce ma babu visa, ai akwai ƙasashen da ba mu da visa da su.
To, bale Algeria da ita ce iyaka ta biyu mahi tsawo gare mu. Ta farko ita ce ta wajen Najeriya, ta Algeria wajen kilometer 1000. Kenan shine ƙasa na biyu wanda muke da doguwar iyaka. Kenan ɗan uwanci ne, ko da mutane ba su la'akari na daɗewa. Tun wannan hanya ta tsohuwar hanya da shekara dubaye ana biyarta, ana ɗauka kaya daga Niger, daga Mali, ana shiga Ténéré, ana zowa a yo Algeria, a yo Libye, wasu lokaci a wuce har Egypt. Duka wannan tsohuwar hanya ce, ana ce mata Trans-Saharian yanzu ga Turanci. Kenan an daɗe ana tare. Kenan dole ne wannan duka a bi hanyar da za a biya a samu a kyautata rayuwar 'yan ƙasa masu zama nan cikin Algeria. Na yi hira da 'yan ƙasarmu da ke Mali, ko da matsalolin ba ɗai ba ne. Mali ba su kawo mana matsalar takardu ba, 'yan makaranta sun ka kawo matsalar albashi. To kun gani ko, amma can babu matsalar takardu. Nan ne adda matsalar takardu, kuma shi kuma na ce muku minister yana tare da mu, insha Allahu za a samu matakai, tunda kowa da ya zo nan wurin ya zo da kundi wanda in gobe in an zamna, insha Allahu ana tattauna. Akwai waɗanda za a sa musu hannu, akwai waɗanda sai a ci gaba kuma da nazari, tunda ƙasa da ƙasa ne. Kuma mu abin da muke so zaman lahiya, zaman ɗan uwanci. Abin da za mu gargaɗinku, ku ci gaba da jurewa kan a samu mahita. Kar ku ce mun gaya ma président, yanzu gashi ya yi wata guda kuma ana musguna muna. Sai ya yi ma wasu shekaru ana musguna muku in ba mu samu mun ka sasanta ba. Kenan mu yi ta addu'a, akwai mallamai wadda sasantawa ita za ta zamowa cikin gaugawa, ita za ta yi muna zama alheri. Shi a wanda zan gaya muku. Kuna gani cikin ƙasa abin da ake yi, gaskiya ne, kamar wadda ka gai ana ga ƙoƙari. To sai dai ƙoƙarin tun da ya zamanto cikin tashin hankali ne ake, cikin rishin tsaro yau fiye da shekara 13. Kenan duk gaban da za a ci, in babu kwanciyar hankali, babu ci gaba. Kwanciyar hankali ita ce tushen ci gaba. To shine a maharin kokowar mu ta farko. Kokowa wannan ta kwanciyar hankali ba dan ba a ci nasara ba ne, ana cin nasara. Ba ku gane yadda zurhin da ta yi ƙiyayya ta yi ta tsakankaninmu, 'yan ƙasarmu da masu bindigogi wannan, ya kai ma har tsakankaninmu da wasu ƙasashe da annan su buƙatar da suke son su cimma daban ne take. Sun saba da kullum arziki yadda sun kaso suke yi, dala ba su badawa. Yau mun ce musu wannan mun tsaida. Ina jin wani bi 'yan ƙasa suna ƙorafi sai su ce, "A, mun amso pétrole ɗinmu, mun amso zinariyanmu, mun amso uranium ɗinmu, amma kuma ana ce mana babu kuɗi." To ko amso su nawa sun ka kawo muku? Kokowa da muke yi kenan. Abu na farko, mu amso su bisa kai ga takardu. Komi bisa kai ga takardu ne ake tsari nan duk da ake kulli da wani makirci duk bisa takardu ne. Don takardun nan muke son mu maida su, komi ya zamanto halaliyar ƙasanmu Nijar ne ta kwana bisa kai ga takardu. Yanzu in wannan ya tabbata, sa'an nan ne za a dibin arziki, za a iya hidda shi a saida, unhwani ya shigo ƙasa. To sa'an nan ne za a fara lissahin cewa to ina ne kuɗin pétrole ke shiga, ina ne kuɗin uranium ke shiga, ina ne kuɗin zinariya ke shiga. Zinariya da mun ka zo, ku da annan ma Algeria kuna ɗan satar ta kuna samu, kun hi mu ma samun zinariya. Tun da can ƙasa mu da mun ka zo, cikin asusun ƙasa babu ko garam guda na zinariya. Komi babu ko guda. Wanda ke ce ma ga ta wagga mallakar gwamnatin Nijar ce, ya yi ma ƙarya. Mutane ne ke ta hidda ta, kamar wadda kuke hidda ta na a ɓoye, can ma cikin Nijar akwai waɗanda sun tambayi izini sun ka hidda. To in sun hidda, ai ba Nijar za su ka su ce ga ta na samo, duka ta ƙasa ce. Wanda ya sa kuɗin shi ya hiddo zinariya, sai ya sai da zinariya ya hidda umfanin shi. Akwai sharuɗa don akwai jangalin da ya kamata ka biya, wannan sai ka biya ma gwamnati. Ba shi ne a gwamnati yana amsa zinariya ba, yana da ita tana kama kuɗi masu yawa.
Kullum waɗanda muke yi kenan bisa kai ga yaya ne zinariya za ta koma mallakar ƙasa. Shine gwagwarmayar da muke gayi. Ba mu ware cin moriyar zinariya ba. In ka zo uranium, shi ba a ma zancen. Yana nan aje. Shekaran jiya kun saurara na ce uranium ba abu ne ba da ake ta magana bisa kai gare shi ko ina an ka zo an ka zamna. Tunda makamashi ne mai daraja, babbar daraja, kuma mai hatsari. Hatsari ba dan shi da kanshin ba, dan an sa shi cikin wani zango ne da ko naka ne ba ka iya ka tashi ka saida shi ga wanda kake so. To kenan ka gani wani arziki da zai kawowa shi ma akwai wuya. Ba mu fara samun shi ba. Arzikin da dai uranium wanga da ya zamanto mallakanmu ke kawowa, ba mu fara samun wannan arzikin ba. Kenan shine gwagwarmaya ce, ba ta yanzu ba ce, ba ta kwana 2 ba, ba ta kwana 10 ba, ba ta shekara guda, shekara 2. Abu ne mutum ya yi shekara wajen 60 da wani abu yana hiddawa, babu wanda yake gaya ma ga abin da na hidda, ga unhwanin da ni samu. Yau mun hana, kenan akwai wahala mutanen nan su bar mu, mu saida shi yadda muke so ga wanda muke so. Wannan ga wanda muke so bata ma taso ba. A barin ma mu saida, kun ji shari'a da sun kai muna, cewa sun kai mun sace uranium. Kuma mu mun ka sa kuɗin mu halaliya na Niger, wajen miliyar 24 mun ka sa, mun ka hiddo wanda mun ka hiddo. Amma duk da haka nan kuna jin sherin da suke yi muna. Kenan abu ne sai sannu-sannu ake biye shi. Yanzu ku ba zan cika ku da dogon jawabi ba. Matsalar takardu, matsalar, me ake ce musu, séjour, kamar zaman ku cikin wannan, insha Allahu, minister gobe zai tattauna da abokan zaman shi. Me akwai ga tsammanin mu hanyoyi da yawa da mun ka zo da su. In mun tattauna da mu da ƴan uwanmu na Algeria, ina tsammanin duka za mu unhwana. Niger ta unhwana, su ma su unhwana. Tunda kun san akwai man fetur gare mu da ake ce ma Kafara. Su Sonitrav ita ce ke kula da shi. Kenan in sun fara hidda shi suna saida, mu samu amfani, su ma su samu amfani. Akwai wannan iska wanda aka ce ma gas, wanda ake dahuwa da shi. Akwai shi wanda zai tasowa daga can tekun Najeriya, ya zo ya gitta Niger, ya shigo Algeria, ya kai ga teku da za a saida ma ƙasashen Turai. Shi ma in wannan abin ya tabbata, akwai haraji da ake ba Niger shekara duka. Kaga wannan shi ma unhwani ne. Aikin na bututun kan ya ƙare, 'yan Niger za a ɗauka aiki za su samu. Kenan shi ma wannan unhwani ne. Niger tana da gas, shi ma sai ta sa nata. In ya shiga bututun an ka saida, an san Niger ga adadin da ta saida, shi ma arziki ne da zai shigowa ƙasa. Muna tsammanin insha Allahu akwai kyaukyawar safiya gaba. Sai dai mu yi ta addu'a kuma mu jure, mu jure. Ban ce komi da kun ka gai in ce muku gobe ya ƙare. Sai an ɗauki lokaci. In na ce muku haka nan, na yi muku ƙarya. Ni kuma ban yi ma mutum ƙarya. Sai dai in gaya ma ita in bata yi ma daɗi ba, ka yi ta gungunin ka can, amma dai ni ban yi ma ƙarya ba. Muna yi muku godiya da wannan zowa da kun ka yi. Allah mai komi mai komi ya sa mu gamu ba da daɗewa ba, sai ku ce shugaban ƙasa mun gode dan kun shahe muna hawaye. Allah ya ba mu ƙarfin yi.